أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa a masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa, inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan watan Ramadan mai albarka, bayan wunin yau 12 ga watan Ramadan shekara 1442 bayan hijira, wanda ya dace da 24 ga watan 4 na shekara ta 2021 miladiya. Muna karatun Alkur'ani a cikin Suratu Yusuf alaihi salam. Jiya mun tsaya zuwa aya ta 34, yau za mu tashi daga aya ta 35 zuwa abin da ya sawwaka cikin yardar Allah. Allah ka datar da mu, mu karanta daidai, mu fahimta daidai, kuma mu yi aiki da daidai. Mai Allah ya ce a aya ta 35?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم بدا لهم, Allah ya ce sai ya bayyana a gare su, min ba'di ma ra'awul ayat, bayan sun ga alamomi sun bayyana, sun ga alamomi da suke nuna gaskiyar Yusufu da kuma barrantarsa daga laifin da matan nan ta zarge shi da shi. Sun fahimci cewa Yusufu mai gaskiya ne, wannan mata ita ta yi ƙarya, sannan makircin mata ya yi yawa a kansa, yana buƙatar ceto da kuma yana buƙatar yadda za a yi wannan magana talafa, domin maganar ta kai ƙimma wajen haɗari da kuma muni. Sai ya bayyana a gare su cewa ba mafita illa la yasjununnahu hatta hin, tabbas sai sun rufe shi har zuwa wani lokaci, a rufe shi ko aji sakat. Thumma badalahum bi ma'ana zahara lahum min ba'di ma ra'aw al-ayat, ay min ba'di ma ra'aw min ash-shawahidi wal amarati wad dalalati ad-dallati ala sidqi Yusufa wa bara'atihi. Su riga sun fahimci cewa Annabi Yusufu shine mai gaskiya, wannan matar da kuma ‘yan uwanta mata idan aka bar su to fa za su ci gaba da cutar Yusufu ne. Shi yana zaune yana kulle a cikin gida, bai samu ‘yancin kansa ba, to gara a kulle shi cikin maza ‘yan uwansa akan a kulle shi cikin mata. Kuma an fahimci cewa abin da yake ji a kansa cewa asijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai, zaman kurkukun ya fi masa, don haka su ma sai suka ga ya fi dacewa a kulle shi, tunda shi ma fi so a kulle shi. Alal akal in an kulle shi jarabawa ce ta wahalar gangan jiki, amma babu jarabawa ta imani. Jarabawa ta imani kuwa ta fi haɗari a kansa, kuma faɗuwa a wannan jarabawar ta fi muni sama da faɗuwa a jarabawar gangan jiki. Don haka sai suka ga wato alamomi sun bayyana, hujjoji sun cika cewa yanzu fa sai an kulle Yusuf kawai. La yasjununnahu hatta hin, ay la yasjununnahu ila muddatin ghairi ma'lumatin wala mahduda. A kulle shi zuwa wani lokacin da ba za a iyakance ba, kawai a rufe shi a ɗan manta da al'amari ila an yahda al'amr, har sai al'amari ya lafa. Kuma wannan abun kunya a daina jin yaɗuwarta. Ana buƙatar a samu nutsuwa, ba za a samu nutsuwa ba sai wannan Yusuf ɗin an daina ganinsa. Shi yasa suka ga su ma duka aka yi ittifaki. Wannan summa ba da lahum, wannan zamirin na al'azizu ne wa ashabuhu, wato shi wannan mijin wannan matar da sauran na kusa da shi da mazajen sauran matan da allati qatta'na aydiyahunna. Kaga dukansu duk wanda yake stakeholder ne akan wannan al'amarin su ne lahum. Ba wai dole duk gari ko kuma sarki da kansa ba, a'a, an dai fahimci cewa kullu man lahu sha'nun fi hadha al'amr, Duk wanda yake da wani al'amari a cikin wannan abin da yake faruwa a yanzu, stakeholder ne, to dukan sun yi ittifaki, an yi meeting cewa a kulle Yusuf a huta da matsalarsa. An fahimta ko? To shine sai suka ce za a je a rufe shi hatta hin, har zuwa wani lokaci. Yaushe ne wani lokacin? Shi kuma ba a yanke ba. To me ya faru da ya shiga?
ودخل معه السجن فتيان. قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
Allah ya ce wa dakhala ma'ahu sijin, sai aka samu waɗanda suka shiga cikin kurkukun tare da shi, fatayan, waɗansu samari guda biyu cikin barori ko kuma cikin bayi. Qala ahaduhuma, suna zaune a cikin kurkuku, sai ɗaya daga cikinsu ya ce da Annabi Yusuf, inni arani a'siru khamra, ni na ga kaina a mafarki ina matsar giya. Wa qala al-akhar, ɗayan kuma sai ya ce da shi, inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan, ni na ga kaina a cikin mafarki ina riƙe da, ina ɗauke da gurasa a kaina, ta'kulu tayru min, amma ga tsuntsaye a saman gurasan suna caccakar gurasa. Nabbi'na bi ta'wili, ba mu labarin fassarar wannan mafarkin. Inna naraka minal muhsinin, mu mun ga kai kana cikin mutane masu kyautatawa. Annabi Yusufu alaihi salam bayan an yanke hukunci sai aka sashi a kurkuku. Sentencing ne ba tare da an ce masa zuwa lokaci kaza ba, kawai za a kai ka kurkuku a rufe zuwa yaushe Allahu a'lam. Ta yiwu ya daɗe, ta yiwu ba zai daɗe ba. Da aka zo shigar da shi kurkuku sai ya zama cikin waɗanda suka shiga tare da shi akwai waɗansu yara samari guda biyu, su ne fatayan. Waɗannan samari guda biyu wato da suka shiga, Qatada Ibnu Da'amata Sadusi ya ce daga cikin barorin sarki ne. Yanzu Yusuf tun daga cikin labarinsa da muka fara ji har zuwa yanzu baka ji inda ya yi alaƙa da sarki ba, yana alaƙa ne da prime minister, wazirin sarki. Yanzu ne zai fara alaƙa da waɗansu na gidan sarki. Yanzu ya zo ya zauna a cikin kurkuku tare da waɗannan. Katada ya ce waɗannan yara guda biyu masu dafa abincin sarki ne. Ɗaya daga cikinsu shi yake matsar inabi har ya yi giya wa sarki. Ɗaya daga cikinsu kuma aikin da yake yi shine dafa gurasa wa sarki. Haka waɗannan matasa guda biyu kowa da ƙwarewarsa. Kun san akwai wanda ya ƙware a wajen yin biredi da yin gurasa da yin kek, wani kuma ya ƙware akan yin juice, wani kuma ya ƙware akan yin giya. To shi wannan yana sa sarki ya hole ne. Idan sarki yana so ya zama high, ya zama alright, to shi za a nemo sai wa sarki giya. An gane ko? Shi ne Katada ya ce saƙil malik. Ɗaya kuma shi ne khabbazul malik, shi ne mai yi wa sarki biredi. To shi wannan wanda yake yin gurasa da wanda yake yin wannan da wanda yake matsar abubuwan sha na sarki, an rawaito daga Abdullahi ɗan Mas'ud kamar yadda wato Ibnu Jarir ya rawaito. A kafin wannan shi Katada yake cewa abin da ya faru shine shi sarki sai aka zo aka raɗa masa cewa an sa masa poison ko kuma ana shirin sa masa poison domin a kashe shi. Amma a cikin abin da ake kawo masa ya sa a baka, Shine za a sa wannan poison ɗin. To abin da yake sa a baka ta hanyar kurɓa ko ta hanyar ci, idan an ce cikin abin da kake sha ne, wa za a kama? Mai matsa giya, mai matsar giya, domin shine mai kawo abubuwan sha da abubuwan shaye-shaye. Idan kuma abin da ake ci ne, khabbaz za a kama, domin shi ke kawo abinci. Ya zama ya nuna cewa sarki ya raba kowa da aikinsa. To amma an kasa tantance wane ne. Da aka zo sai ce waye daga cikinku? Kafin a gama bincike shine sarki ya ce duk aje a rufe su sai an yi bincike. Don haka a ƙoƙarin investigation don a tabbatar da wane ne haƙiƙanin mai wannan laifi, shine aka zo aka kulle su, sai ta faɗa su a matsayin abin zargi, Yusuf kuma a matsayin ɗan tsautsayi ya kawo shi. Wannan ya nuna shi gidan kurkuku ka zo na zo ne, kamar bariki ne, kowa da abin da ya kawo shi. Wani mai laifi ne, wani abokin mai laifi ne, wani kuma ya ga mai laifi ne aka kawo shi, wani kuma ba alaƙa tsakaninsa da mai laifi, amma tsautsayi ya kawo shi. A cikin kurkuku akwai kowane irin mutum. To Annabi Yusuf sai ya zama shi tsautsayi ya kawo shi, su kuma waɗannan laifi na tuhuma ya kawo su. Don haka da suka zo sai aka haɗu, shine dakhala ma'ahu asijina fatayan, samari guda biyu. Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra, ay inni ara fi manami anni a'siru inaban liyasira khamra. Ni na ganni ina matsar inabi. Kun san inabi, grapes, da shi ake yin giya. In dai giya ɗin irin haɗaɗɗiyar ce. Giya ta gargajiya wadda ba mai tsada ba ita ce wadda ake yin ta da dawa da wace ce, amma giya mai tsada irin ta manyan, ita wannan sai da grapes ake yi. To shine saboda shi yasa zaka ji cikin Alƙur'ani Allah ya ce abin nan min al-a'rabi tattakhiduna sakaran wa rizqan hasana. Kaga da shine asalin wanda ake matsar giya. Don haka shi wannan sai mafarki cewa gashi ya kawo inabi yana matsewa akan zai yi wa sarki giya, dama kuma aikinsa kenan. Sai gan shi kiliya aikin da yake yi, sai ya gani a mafarki irin wannan aikin. Ana fahimta? Amma bai ga waye ke sha ba. Shi kuma wancan, inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan, ni kuma na gani na ɗauka a kaina. Shi wancan dama me ya saba yi? Matsar wa mai inabi, sai ga abin da yake yi shi ya gani a mafarki. Wannan shi kuma da ba ya saba ɗauka a ka ba ne, ya saba gasawa ne sai ɗauka ya ba sarki, amma sai gan shi a ka ya ɗora a kansa. Ahmilu fawqa ra'si khubzan wa laysat min adatihi an yahmilahu ala ra'sihi, ba al'adarsa bace ɗauka a ka. Wannan kuma min adatihi an ya'sira fara'ahu ya'sir. Kuna gane bambancin? Wannan abin da ya saba yi ya gani, wannan kuma ya ga abin da bai saba yi ba. Shi ba ɗan talla ba ne, amma sai gan shi a matsayin wato mai talla, kamar yadda mai talla ke ɗauka aka. To amma kuma sai ya ga tsuntsaye sun hau kai suna ci. Ta'kulu tayru min. Kun san a mafarki ana ganin abubuwan mamaki da yawa. Idan mai talla ya ɗauki abu, tsuntsu ya hau kai, zai ga tsuntsun ne? To amma mai mafarki zai iya ganin abu irin wanda inda a waje ne ba zai iya gani ba. To shine sai ce ya gani duka, kaga ba za ka ce ƙarya kake ba. Sai ce tsuntsaye suna caccakar gurasa. Sai suka ce nabbi'na bi ta'wilihi, ai nabbi'na bi haqiqati hadhihi ru'ya wa mahiyatiha. Me tawilinta, me fassarar wannan mafarkin? Inna naraka minal muhsinin, mu mun ga kai kana cikin masu kyautatawa. Wannan yabon da suka yi masa yabo ne na gaskiya, na neman fada a wurinsa, domin suna shigowa su suka fara matsarsa saboda sun ga abubuwa tattare da shi da suka bambanta da sauran yadda mutanen zama a cikin kurkuku suke. Sun gan shi yana da ihsani, minal muhsinina fi dini bil ibada wa minal muhsinina fi ta'biri bit tadqiqi wal isaba wal itqan wa minal mu'amalati ay wa fil mu'amalati bi i'ta'i kulli dhi haqqin haqqahu. Sun ga yana kyautatawa a ɓangaren ibada, a ɓangaren addini, kullum shi ibada yake yi. Kun san annabawa tunda a lokacin ya riga zama annabi ai, duk da cewa su tayu ba kafirai ne, Amma kuma shi kullum a ibada yake a cikin kurkuku. Sannan kuma sai suka ga waɗansu ma suna zuwa su tambaye shi fasarar mafarki a ciki, inmates da ko masu aiki da sauransu, sai su ga ya fassara, kuma fassara tana yin daidai. An fahimta? Sai suka ga alamar wannan ya haɗu. Sannan kuma suka ga yana da kyautatawa a wajen shiga cikin harkokin yan, ana kawo abinci, mai yiwa za a yi warwaso, mai yiwa masu ƙarfi su hana ƙanana, mai yiwa sabo in ya zo ya rasa. To sai aka ga yana counseling, yana abubuwa na taimakon mutane. Sai suka ce wannan mai kyautatawa ne, sai suka nemi yin abota da shi, shi kuma sai ya yarda. Shi yasa har yake kiransu sahibai sijin, abokaina na zaman kurkuku. To wannan mafarki ɗin da suka ce sun yi, da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce da gaske sun yi mafarkin. Shi yasa suka zo suke faɗa, Annabi Yusuf kuma ya ba su fasara. Amma Ibnu Jarir Tabari ya rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud da isnadinsa cewa ƙarya suke yi, ba su yi mafarkin ba. Su dai suna so su ɗana Yusuf ne. Ka san akwai wani mai tambaya da shi yana so ya ɗana ka ne ga kai ma ka san abu kaza ko baka sani ba, ko kuma ya je ya tambayi wani ya ji irin tasa amsar, kai ma bari ya ji irin taka, ko kuma ya gwada tambayar da yana gani kamar wannan fa zai iya ƙure ka akai. To shi yasa da suka zo sai suka ce bari mu gwada shi mu gani, mun ga kana da kyautatawa. Sun zuga shi ya hau suke tsammani, sai suka ce bari su bashi mafarki mai wahala su ce ya fassara. Ana fahimta? Sai suka bashi. Ala ayi hal, shin da gaske sun yi mafarkin ko ba su yi ba, ya fassara musu kuma abin da ya fassara ya tabbata. Ana ganewa ko? Inna naraka minal muhsinin, mu muna ganinka daga cikin masu kyautatawa. Sai ce ne.
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما. ذلكما مما علمني ربي. إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
Na'am.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب. ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء. ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce Annabi Yusuf sai ya amsa musu da cewa qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bi ta'wilihi qabla an ya'tiyakuma. Ya ce da su babu wani abincin da zai zo muku wadda ake kawowa nan domin a ciyar da ku da shi a cikin kurkuku, illa nabba'tukuma bi ta'wili, face sai na baku labarin wannan abincin haƙiƙaninsa da wani iri ne da yaya yake da yaya aka dafa shi, qabla an ya'tiya kuma, tun kafin a kawo muku abincin. Zalikuma, wannan abin da kuka ji, mimma allamani rabbi, yana daga cikin abin da Ubangiji na ya sanar da ni ne. Zalikuma mimma allamani rabbi inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah. Ni na baro tafarki ko addinin waɗannan mutanen da ba sa yin imani da Allah, wahum bil akhirati hum kafirun, kuma su masu kafircewa ne da lahira. Wattaba'tu millata aba'i Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Bayan na baro wancan tafarkin sai na bi tafarki na addinin iyayena Ibrahimu da Ishaq da Yaqub. Ma kana lana an nushrika billahi min shay, bai dace da mu ba mu yi shirka da Allah mu haɗa shi da kowa, faufau ba za mu taɓa yin haka ba. Zalika min fadlillahi alaina wa ala nas, wannan yana cikin falala da Allah ya yi mana, kuma yana cikin falalar da Allah ya yi wa mutane.
Shine ganar da su tauhidi da kuma don su bi, da kuma ganar da su shirka don su guje ta. Walakinna aktharan nasi la yashkurun, sai dai da yawa cikin mutane ba sa godiya wa Allah su kama tafarkin da ya ganar da su ɗin, wanda ya musu falala, falalarsa da ita. Annabi Yusufu alaihi salam ya fara wa'azi. Me suka tambaye shi? Fassarar mafarki. Wannan abin da yake faɗan sun tambaye shi ne? Baya cikin abin da suka tambaye shi. Su sun tambaye shi mafarki, kuma sun ce da shi shi yana cikin masu kyautatawa bisa kyakkyawan zato da suke masa. Shine ya fara musu da wa'azi. Ya ce da su, da farko ya kamata ku gane ni wane ne. Ya ce ni fa Allah ya ban wani irin ilimi na musamman. Da kuka ga in shiga cikin wannan in yi magana da wannan in yi magana, ba ina yi da ka ba ne, ba da molonka nake yi ba. Ya ce da su ilimi ne Allah ya ban na musamman. Daga cikin ilimina shine Allah Maɗaukakin sarki yana sanar da ni wani abu wanda tun kafin abin ya faru ina iya gane shi. Ko dai ya zama ta hanyar wahayi tunda ya zama annabi ne, ko kuma ta hanyar firasa, wanda mun ce yana ɗaya daga cikin abin da wannan sura take koyarwa. Dukkan annabawa kuma tunda suka samu wahayi, to min babu aula kuma firasa. Firasa baiwa ce da Allah ke iya bayar da ita ga wanda bai ma zama annabi ba, cikin wanda Allah ya ga dama ya zaɓa. Ita ce ta hanyar ganin amarat, alamomi da kuma wato ƙara'in, sai su iya sa ka gano abin da ordinarily mutum ba zai gane ba sai in abun ya faru. Yana daga cikin hanya ta ilimin wato firasa, ka kalli mutum kawai. Kuna ganewa? Sai ka ce yau da abu kaza ka karya, abincin rana kuma abu kaza ka ci. Kuma ko baka sani ba. Kaga wannan ilimi ai da wuya wurinka. Ana fahimta? To wannan akwai annabawa da yawa da Allah ya ba su wannan, wanda ta yiwu ta hanyar wahayi ko kuma ta hanyar firasa. Annabi Isa alaihi salam ya ce wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Abinda ka ci yake cikin cikinka yanzu da abinda ka bari a gida yanzu a store ɗinka akwai buhu kaza. In aka ce ka kawo sadaka ka ce ai babu, sai ce a'a, gidanka akwai buhu kaza, ka ji tsoron Allah. Kuma bana ka noma kaza, wa ma abinda ka bari ka ajiye ka taskace a gida zai gaya maka. To irin kwatankwacin wannan shine Annabi Yusuf ya ce shi ma Allah ya bashi wannan ilimin. Idan an ɗauko abinci ana kawowa, yanzu wanda yake cikin kurkuku yana da alaƙa da abin da ke faruwa a waje cikin gari? Baya da inda zai ji labarin outside world. To amma ya ce abin da ake dafawa tun kafin a kawo zan iya ga muku kaza aka dafa gashi ana kawowa, kuma an kawo za ku ga haka ne. Ana fahimta? Shine la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi, bi ma'ana tut'amani minhu, abincin da ake baku ku ci, illa nabba'tukuma bi ta'wili, ay illa nabba'tukuma bi haqiqatihi wa mahiyatihi. Abun nan, duk abin da ke da alaka da abincin, ya aka dafa, menene a ciki, ya yawansa yake, zai ishe ku ko ba zai ishe ku ba, yana da daɗi, kai wane baka son abinci iri kaza, yau shi aka dafa, kai wane akwai favorite ɗinka a ciki, duk zan gaya muku shi. Shine bi ta'wilihi qabla an ya'tiyakuma, bi ma'ana qabla an yasila ilaykuma, tun kafin a iso da shi ni zan iya gaya muku. Turzaqanihi, arrizq anan ba yana nufi a azurta ku, ana nufi a ciyar da ku, domin arrizq yana zuwa da ma'anan abinci, yana kuma zuwa da ma'anan arziki. Allah madaukakin sarki ya faɗa dangane da Annabi Zakariya, kullama dakhala alaiha Zakariya ul mihraba wajada indaha rizqa, bi ma'ana ta'aman, sai ganta da nau'in abinci na Maryamu. Qala ya Maryamu anne laki hadha, qalat huwa min indillah. Haka kuma Allah ya gaya mana dangane da 'yan wuta, in sun daɗe sun sha wuya a cikin wuta, za su ce da 'yan aljanna ana fidu alaina min alma'i yawmin ma razaqakumullah. Kaga cewa da za su yi kusan mana abin da Allah ya azurta ku, bi mana ko ku ba mu ruwa mu sha, ko ku san mana abincin da ake baku ku ci a cikin aljanna. Qalu inna Allaha harramahuma alal kafirin. Sannan Allah ya gaya mana cewa abin nan daga cikin addu'ar Annabi Ibrahim ga mutanen Makka shine warzuquhum min ath-thamarat. Kaga ath-thamarat abinci ne, kuma yace warzuquhum, ka ciyar da su daga arzikin 'ya'yan itatuwa. Don haka dai arrizqu anan yana nufi abinci ne, shi yasa yace ta'amun, kuma yace turzaqanihi, bai ce tut'amanihi ba, saboda duka ma'ana guda ɗaya ce. Allah ya ce zalikuma mimma allamani rabbi, wannan yana daga cikin ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya bani.
Da ya ce mimma, wannan min ɗin littab'id ne, ya ce wannan kaɗan ne cikin ilimina. Kar ku ɗauka iyaka ilimin kenan in fassara mafarki sannan kuma in gaya muku abin da za a kawo muku na abinci. A'a, akwai sauran ilimin ma da yawa. Ana fahimta? Ibnu Ashur ya ce ilimin shari'a yana cikin abin da Allah ya bashi, yana daga cikin ilimin da Allah ya bashi ilimin economics, yana tunda a can gaba za mu zo mu ji, yana daga cikin ilimin da Allah ya bashi ilimin agricultural science wanda za mu zo mu ji a gaba. Yana daga cikin ilimin da aka bashi ilimin budget and planning akan maganar yadda za a ceto tattalin arziki da sauransu. Ya ce wannan duk yana cikin ilimummuka da yawa da Allah ya ban, amma wannan da kuka ga ina sanar da ku yanzu a nan ɗan kaɗan nake muku taɓa kalashi. In na fita waje za a ga ilimi. Shine ma'anar zalikuma mimma allamani rabbi, wannan da ya shafe ku kaɗan ne daga cikin ilimin da Allah ya ban. Inni taraktu millata qaum la yu'minuna billah, inni taraktu dinal ladina la yu'minuna billah. Duk addinin da ba na imani da Allah ba ne na rabu da shi. Taraktu ba yana nufi na bar shi ba, na baro shi. Bi ma'ana na baro su tun a baya, ba wai da ina ciki sai na fita na bar su ba. An gane ko? Yawwa, don haka kamar yadda ya ce inna bura'a minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Don haka da su da abin da suke bautawa wannan duk na riga na baro su a baya. La yu'minuna billah wa hum bil akhirati hum kafirun, kuma su masu kafircewa ne akan lahiransu. Wattaba'tu millata aba'i, sai na bi addinin iyayena. Su waye iyayensa? Su ne kakanninsa tun daga sama ɗin nan, Ibrahima kakansu na sama kenan, wa Ishaqa kakansa na kusa, da kuma Yaqub mahaifinsa. Ma kana lana an nushrika billahi min shay, ya ce bai dace da mu ba kuma ba zai taɓa yiwa ma ba mu yi shirka da Allah mu haɗa shi da wani, kowane ne wani, min shay, kowane ne ba za mu haɗa shi da Allah ba a cikin bauta. Walan nushrika bi rabbina ahada kenan. Ma kana lana an nushrika billahi min shay, sai ce zalika min fadlillahi alaina wa ala nas. Ba mu dama mu gane haka yana daga cikin falalar Allah akan mu, kuma yana daga cikin falalar Allah akan mutane. Domin Allah dukkan mutane sai da Allah ya shiryar da su. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kowa ma sun samu gatar da za a nuna musu yadda za su bar addinin kafirci su bi addinin Allah. Sai dai wanda ya ga dama, fa minhum man amana wa minhum man kafar. Wani ya yi imani, wani bai imani ba. Wanda ya yi imani to yana daga cikin layin ni da iyayena kenan. Wanda kuma ya kafirce to shine ya ce walakin na aktharan nasi la yashkurun. Sai dai da yawa daga cikin mutane ba masu gode wa Allah ba ne. Ana gode wa Allah ko ta hanyar ka yi abin da ya ce ne ka nuna a aikace. I'malu ala Dawud shukran wa qalilun min ibadiyash shakur. Shine wattaba'tu millata aba'i Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub, ma kana lana an nushrika billahi min shay, dhalika min fadlillahi alaina wa ala nas walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Me faru?
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
Na'am.
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن الحكم إلا لله، أمر ألا تعبدوا إلا إياه. ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce Annabi Yusuf ya ci gaba da cewa waɗannan abokan zamansa a cikin kurkuku, ya sahibai sijin, ya ku abokan zamana na kurkuku, a arbabun mutafarriqun, yanzu shin iyayen giji waɗanda ake bautawa barkatai, khairun, su suka fi dacewa da alheri ga mutum ya bi su, amillah, ko kuma dai Allah ne ya fi cancanta, alwahid, wanda ya kaɗaita wajen cancantar bauta, alqahar, Mai rinjaye, duk abin da ke so shi ke faruwa, abin da ya ƙi ko ba zai taɓa faruwa ba. Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an. Da ku da iyayenku ba abin da kuke bautawa na daga abubuwan bauta ɗin nan face sunaye ne kaɗai, sammaitumuha, waɗanda kuka raɗa musu suna, antum, ku kanku, wa aba'ukum, ku da iyayenku, ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wata hujja ba akan bautarsu. Inil hukmu illa lillah, ba wani hukunci sai na Allah. Hukunci kam na Allah shine hukuncin gaskiya. Amara alla ta'budu illa iyyah, Allah yayi umarni cewa kar ku bauta wa kowa sai shi kadai. Zalika dinul qayyim, wannan shine addini miƙaƙƙe wanda yake daidaitacce, walakinna aktharan nasi la ya'lamun, sai dai da yawa cikin mutane ba sa sanin haka. Annabi Yusuf ya ƙara musu wa'azi don ƙara tabbatar musu da tauhidi. Sai yake ba su misali da cewa yanzu allolin da suke bauta wa barkatai, saboda duk wanda bai bauta wa Allah ba, to ba zai bauta wa Ubangiji ɗaya ba kuwa. Kun gane wannan ƙa'idar? Shi yasa Allah ya ce, fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Dole ne kawai sai hankalinka ya rabu idan baka tsaida hankalinka akan Allah ba. Duk wanda bai bauta wa Allah ba, to ba zai iya bauta wa abu ɗaya ba, kuma ba za ka taɓa iya barin bauta wa Allah kuma baka bauta wa wani ba. Ƙa'idar ɗan adam shine sai ya yi bauta. Idan ka rasa abin da za ka bauta wa gaba ɗaya, to za ka bauta wa son ranka. Shine a ra'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm. To wannan yana daga cikin wanda yafi kowa muni ma. Shine ka rasa abin da za ka bauta, ya ka zo ka bauta wa kanka da son ranka. Sannan yana daga cikin abu mafi muni shine mutumin da ko abin da ba zai iya yi wa kansa komi ba, kai kuma ka ɗauke shi a matsayin abin bauta. To shine Allah Maɗaukakin sarki ke cewa, shin Ubangiji, iyayen giji barkatai su ne yanzu suka fi dacewa ko Ubangiji ƙwaya ɗaya wanda za ka samu hankalinka ya tsaya a kai? Wannan maganar fa da a ƙarshe ke cewa walakinna aktharan nasi la ya'lamun, da gaske ne ba kowa zai iya ganewa ba wallahi, sai wanda Allah ya bashi imani. Na taɓa tattaunawa da wata mai bautar gumaka a ƙasar India, wadda suke da wani temple da yake da alloli kaca-kaca a ciki. Ita ma'aikaciyar asibiti ce kuma ƙwararriya ce, amma za ganta da gudu-gudu sai ta shiga ciki kafin ta fito ta zo ta shiga asibiti. Sai nake ce mata, ni yanzu a cikin nan Ubangiji guda nawa kike da shi? Ta ce many, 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 many gods. Ta ce suna da yawa. Wannan many many haka ce ta maimaita, many, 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 many gods. Na ce mata, to yanzu me zaki da su barkatai haka? Ta ce ai kai ba za ka gane hikiman ba ne, ba za ka gane ba ne. Ta ce yanzu ku musulmi Ubangijinku ɗaya, Kirista nasu uku. Suka ce ai za ku tara musu confusion, abun ya musu yawa. Suka ce ku kan masu guda ɗaya ma komi kai damuwarka makaranta shi, wata damuwarta aure shi, wani damuwarsa kuɗi shi, wani damuwarsa rashin lafiya shi, wani damuwarsa mutuwa shi, duk shi kadai. Suka ce abun ya ma confusion. Ta ce amma ita da yake tana da su da yawa, idan problem ɗin yanzu wannan kaga kai tun daga ji ka gane abin dariya ne, amma yanzu ita ba za ta taɓa ganewa ba. Kuma in lissafi ne da science and technology, in aka zo sai ga ta wuce gabanka. Amma ba nan shine inda ganewar take ba. Shi yasa Allah ce aktharan nasi la ya'lamun. Ashe jahilci ne rashin sanin addini, duk yanda kai nisa akan sanin duniya. Kuma wallahi in ka je irin waɗannan ƙasashe, musamman ƙasar India da suke da ubangiji kala-kala, ko ka je ƙasar China inda suke addinin Buddha, ko sauran ƙasashe da suke da wannan addinin kamar ƙasar Thailand, kamar ƙasar Nepal, wannan dai ƙasashe dai na ko ƙasar Japan. Ka dubi yadda Japan ta yi nisa a duniya a wajen ƙere-ƙere da fasaha, ta wuce duniya da shekara 20. Amma da za ka zo ka samu mutum ya gama nisa, sai ka samu da sassafe shine general manager na kamfanin motar da kake fatan a ce yau ka samu dama ka shiga cikin motar ma an tuƙa ka, amma sai ya je ya yi sujada ma wani gunki ya kai masa ayaba ya ajiye kafin ya wuce.
Sai ka rasa ina hankalin yake. Shi yasa Annabi Yusuf yake ce yanzu irin waɗannan ubangiji barkate ɗin su suka fi maka akan ubangiji ƙwaya ɗaya, ubangiji ɗaya ɗaya, alqahar, alghalibu ala amrihi, alladhi yujiru wa la yujaru alai. Yanzu wannan ubangijin bai fi maka ba akan waɗancan barkatai ɗin? Ba zai taɓa ganewa ba sai wanda Allah ya buɗe masa ƙwaƙwalwa ya sa ya gane. Alhamdulillahi ala ni'matil imani wal islam. Shi yasa in Allah ya sa ka gane cikin waɗanda suka gane da Annabi Yusuf yake cewa, wallahi ka gode wa Allah kawai. In Allah ya ga dama kar ya baka ko sisi a duniya, wallahi in ya baka wannan ya gama maka komi. Wannan kuɗi da sauransu da duk aka basu, kana fata ka je ƙasarsu, gashi yanzu duk kuna ta musu dariya, kun ɗauke su wawaye, sokaye, ba su gane komi ba saboda sun kasa gane wannan simple arithmetic ɗin. Amma manya-manyan lissafi sun yi solving ɗinsu har sun zama abstract, sun zama zahiri, amma sun kasa gane simplest arithmetic, yadda za su gane ubangiji guda ɗaya sun kasa, they couldn't find x. Shine Allah ya ce wa a arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahidul qahhar? Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an, ay ma ta'buduna min dunihi ashiya'a mawjudina ala al-haqiqa. Ba waɗansu abubuwa bane fa suke a zahiri abin da kuke bautawa, illa asma'an, sunaye ne kawai. An kera katako iri ɗaya da wancan ma da dutse iri ɗaya, kuma sai aka sa musu sunaye. Don haka sunan ne kuke bautawa, ba wannan abun ba. Wannan abun shi bai ma san kana yi ba, in ka ɗauka ka kwaɗe shi fashewa zai yi. Wannan abun da suke ajiye masa da safe abun sha ko abinci, wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min, inda kuda zai zo akan zai ɗiba musu ba za su iya kwata ba. Don haka ba shi bai ma san abin da kake yi ba, kai ma ka fi shi, amma kai ka ɗauka shi ya fi ka, sai zama gara gara shi ɗin ma a kanka. Don haka sunaye kawai kuke bautawa wanda kuka raɗawa ku da iyayenku. Ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wani abu na hujja akan waɗannan ba. Ma anzalallahu biha min sultan, Allah ya ce inil hukmu illa lillah, ba wani hukunci da yake tabbata sai na Allah. Da hukuncin ku da hukuncin allolinku duk ba zai yi komi ba. Shi yasa Annabi Nuhu ya ce wa mutanensa, in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayatillah fa ala Allahi tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum ghummatan thumma qudu ilayya wa la tunzirun. Yace in kun ga cewa abinda na tsaya a kai ɗin nan ya dame ku, to ku da allolinku duk ku haɗu ku cuce ni in za ku iya. Ba za su iya ba. Shi yasa Allah ce inil hukmu, hukunci yana na Allah ne kadai. Duk da ku da allolin ba za ku iya cutar da kowa da komi ba, ba kuma za ku iya amfanar da kowa da komi ba. Amara Allah ta'budu illa iyyah, Allah ya yi umarni cewa kar ku bauta wa kowa sai dai shi. Zalika dinul qayyim, ai zalika dinul mustaqim. Wannan shine addini tsayayye wanda yake datacce akan tafarki madaidaici. Ai addin alqayyim almustaqim alladhi la iwijaja fi, wanda babu karkata a cikinsa. Walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Ya sahibai sijin.
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, Annabi Yusuf yanzu ya zo lokacin da zai fara fassara musu, sai ce, ya sahibai sijin, ya ku abokaina na kurkuku, amma ahadukuma, yanzu ga fassarar mafarkinku ta zo, amma ɗayan cikinku fayasqi rabbahu khamra, zai ci gaba da shayar da ubangijinsa giya kamar yadda dama yake yi. Wa ammal akhar, amma ɗayan kam fayuslab, za a tsire shi, fatakulu tayru min ra'si, kuma kamar yadda ya ga tsuntsayen nan haka tsuntsaye za su riƙa caccakar kansa.
Ba gurasa za su caccaka ba. Qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, an gama zartar da wannan al'amarin da kuke yin tambaya akai. Saboda wannan gabar ne yasa waɗansu cikin malaman tafsiri suka ce, kai ka ce sun ce dama fa ƙarya muke, gaskiya ba mu yi mafarki ba, dama fa mun zo mu gwada ka ne. Gaskiya maganar da kake cewa wani wane zai mutu, duk a bar mana magana, mu ci gaba da zaman mu kawai, ai wani zancen. Haka shi wancan maganar cewa zai ci gaba da shayar da giya, wannan zai yi wani ne, duk a bar wannan kawai, yanzu mu je wani zancen. Sai ce a'a ku kuwa, qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, wannan al'amari da kuka yi tambaya a kai fa ai ya tabbata, magana ta ƙare, ai sai an yi ta. Tsuntsun da ya jawo ruwa, tun da kun tambaya kun ce a gaya muku, an kuma gaya muku, to wallahi sai an yi haka. Qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, wannan tambaya da kuke yi an riga an zartar da shi. Ai furiga min qada'il amri alladhi fihi tatlubani al-fatwa wal ilm wa ta'wil, abin da kuke tambayan ilimi a kansa an riga an zartar, hukunci ya tabbata. Wa qala lil ladhi dhanna annahu najin minhuma, sai Annabi Yusuf ya ce wa wanda yake da tabbacin cewa shi kan zai tsira daga cikinsu, sai ya ce da shi, don ma ya ƙara tabbatar musu da cewa za ku fita, sai ce kai in ka tafi, tunda za ka je ka ci gaba da aikinka, in ka je ka tuna wa sarki labari na, uzkurni inda rabbik, ka tuna ni, ka tuna wa sarki ni, ka tuna wa sarki labari na, bi ma'ana ka ambace ni a wurin sarki har ya tuna da ni. Ya sa an zo an rufe ni, an ce hatta hin, zuwa wani lokaci. Yaushe ne lokacin? Na zauna fa na daɗe a cikin kurkukun nan, har yanzu wannan kes ɗin bai ƙare ba ne. In ka je ka ambace ni, shine uzkurni inda rabbik. Sai suka fita kuwa, yadda ya faɗan nan an zo an fitar da su. Suna zuwa, fa ansahu shaytanu dhikra rabbih, shi wannan wanda aka cewa in ya je, aka cewa da shi idan ya je ya tuna wa sarki labarin Yusuf, sai shaiɗan ya mantar da shi. Falabitha fi sijin, sai Yusuf ya ci gaba da zama a cikin kurkuku bid'a sinin, zuwa waɗansu shekaru. Bid'a sinin bi ma'ana sinina ma'duda, waɗansu shekaru ƙididdigaggu, ma baina thalathi ila tisa, tsakanin shekara 3 zuwa shekara 9 shine biɗa. Haka ya zauna, Allah bai yanke adadin shekarun ba, kai dai ya daɗe a ciki, ya fi shekara 3 yana zaune a ciki, akan har yanzu sarki ya tuna, sarki bai tuna ba. Shi kuma wannan ya manta, tunda ya koma cikin daula, a shi kenan ai. Yanzu ba sai Allah ya gaya mana ya aka yi da ɗayan. An ce fa ansahu shaytanu dhikra rabbih, mimma yadullu ala annahu aada ila wazifatihi inda al-malik. Ya nuna cewa ya koma kujerarsa kenan, ya ci gaba da aiki. Shi yasa aka ce shaytan ya mantar da shi har wannan ya ci gaba da zama a cikin kurkuku. Kai shi yana nan. Ɗayan fa tun daga ji an yi shiru. To qudiya al-amru alladhi fihi yastafti, an gama da shi kenan. Wanda Annabi Yusuf ya faɗan nan haka aka tsire shi. Kun san tsirewa ko? Shine crucifixion, shine a kawo a caka shi akan kututture, a bankare hannayensa, ana fahimta? Sannan a bar shi a haka a cikin rana har sai ya bushe, haka zai riɓe a sama. Shine ma'anan tsirewa. Yana daga cikin yanda a da ake yin punishment, kuma yana ɗaya daga cikin irin punishment inda Allah ya ce a yi wa 'yan fashi da makami. Ai daga jin irin wannan kasan ya dace da ɗan fashi. To abin da Allah ya ce a yi wa 'yan fashi da makami kenan, a tsire mutum kuma a bar shi a kan titi, duk wanda yake wucewa yana ganinsa, tsuntsaye su suna caccakar kansa. In mutum ya ga haka, dan Allah gobe zai gwada fashi? Za ka ga wane ka san shi ba, ko ka gan shi a screen, gashi nan ɗazu yana dariya ana masa interview, yanzu kuma gashi yanda aka yi masa, ya bushe, ya ƙeƙashe, ba a masa sallah ba, ba a je an binne shi ba, ya fara ruɓewa kafin aka ɗauka aka je aka jefar don ya daina wa mutane wari. To wannan shine daga cikin abin da zai iya hana mutane fashi da makami, shine abin da Allah ya ce a rinka yi wa 'yan fashi. In ko ba haka ba nan aka zo ba, wallahi yana da wahala kafin a sha maganin waɗannan mutane su daina abin da suke yi. Shi yasa Allah ya ce wannan in an ga ya dace shi za a yi, in an ga bai dace ba a kashe su haka kawai kisa, ba sai an tsire su ba. In kuma an ga waɗansu waɗanda nasu bai kai haka ba, a yanke musu hannaye da ƙafafu.
Kaga mutum dungulmi, ba hannu ba ƙafa, ba hannu ɗaya ba ƙafa ɗaya, ya fito a haka, one side locomotion kenan. To haka aka yi wa wancan. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wannan dai kan ya manta da maganar Annabi Yusuf alaihi salam. Allah ce wa qala lillazi dhanna annahu. Adh-dhannu a nan, adh-dhannu yana zuwa a cikin Alqur'ani bi ma'ana adh-dhann, bi ma'ana abun nan ma yutarajjahu wuqu'uhu, abun da ake gani cewa zai faru, an fi rajja haka, shine adh-dhann. Amma yakan zo kuma da ma'anan yaqini, tabbas. Akwai wurare da yawa, musamman in ka ga zanna anna a cikin Qur'ani, to yana zuwa da ma'anan yaqini ne. Kamar da Allah madaukakin sarki ya ce qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqullahi kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah. Kaga wannan yadhunnuna ba suna zato ba ne, suna da tabbacin za su haɗu da Allah. Yana daidai da wannan faɗin Allah ta'ala inni zanantu anni mulaqin hisabiya, ina da tabbacin zan haɗu da sakamakona. Kaga wannan ai ba zato ba ne, tabbas ne. Yana daga cikin sa faɗin Allah ta'ala wa zannu alla malja'a min Allah illa ilaihi thumma taba alaihim. Kaga zannu a nan yana nufi aikanu. Haka kuma da Allah Maɗaukakin sarki ya fafaɗi wurare da yawa a cikin Alƙur'ani da zaka ji an ce mutum ya ce yana tsammanin haɗuwa da Allah kuma mai imani ne. To kaga nan tsammanin da yake yi ba yana nufin tsammani irin na ghalabatul rujhan ba ne, a'a, na al-yaqinu ne, abun nan al-ilmul mustaiqan, ilimin da aka tabbatar da shi, sai ana zuwa da kalmar zanna anna a kansa. Mafarki idan asalinsa wannan labarin da aka ce shin ba da gaske ba ne, kamar yadda waɗansu malamai suka ce ba su yi wannan mafarkin ba, kuma Annabi Yusuf ya ce an zartar, kenan ya nuna cewa kana iya mafarki, kana iya kai ƙarya akan mafarki kuma ya tabbata ƙwarai haka ne. Shi yasa wannan ya nuna kayi taka tsantsan wajen zuwa kana yin ƙarya akan kayi mafarki, don ka je ka jawo wa kanka kai mafarki kuma wallahi ka ce kayi, kuma ya zama in an ce qudiyal amrul ladhi fi tastafti, to wallahi ya cika. Don wani zai zo ya ƙarya akan mafarki ya faɗa saboda ya ji shi ma a fassara ya ji yaya za a yi, sai ce ni kuma kawai ba wai yana nufin shi ɗin ba ne, yana so da ya ji yaya amsar take ne. To wannan babban kuskure ne. Hadisi ya zo wanda Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito a cikin Musnad daga Muawiya ibn Haida, amma riwayan bata inganta ba, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai ya ce ar-ru'ya ala rajulin ta'irun ma lam tu'abbar. Yace mafarki akan mutum kamar tsuntsu ne da yake yawo, ba zai sauka akan ka ba matuƙar ba a fassara ba. Fa idza ubbirat waqa'at, ana fassarawa sai tsuntsun sai faɗi akan ka, shikenan. Wannan riwaya bata inganta ba, amma akwai riwaya makamanciyanta da ita ta inganta, wanda Albani ya inganta ta a cikin Sahihul Jami'i Sagir, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-ru'ya li awwali abir, mafarki yana ga mutumin da ya fara fassara maka ne. Shi yasa kar ka je neman fassara a nan, ka tashi ka je wajen wancan, ka tashi ka je wajen wancan. Galibi fassarar da aka maka ta farko shikenan. Wannan ya nuna cewa akwai buƙatar ka zama mai taka tsantsan akan neman fassarar mafarkinka, ba kowa zaka tambaya ba. Sannan kai kuma ka zama mai taka tsantsan akan fassarar mafarki. Idan ka gane wannan, to ka guje wa fassarar mafarki ya fi maka akan kai istirsal ka riƙa fassarar mafarki barkatai. Ana fahimta? Idan ka yarda da tabbacin abin da za ka faɗa, kuma ka yarda da cewa ka san abun haƙiƙa ne, kuma ka ga mutumin ya cancanci a fassara masa, duk sun cancanta, to mutum ya faɗa sai ka ji tsoron Allah ka fassara masa. Amma wanda kake jin tsoron in ka fassara masa abun zai iya zawa masa matsala, kawai ka ce baka sani ba. Ko kuma ka san in ka fassara masa kai kanka kana jin shakka akan fassarar, ka ce baka sani ba. Ana fahimta? Shi yasa duk wanda ya gane wannan zai yi taka tsantsan wajen neman fassara, sannan wanda ya tashi fassarawa shi ma zai yi taka tsantsan wajen fassarawa. Ana ganewa ko?
Akwai wanda in ka fassara masa mafarkinsa, to mafarkin ka gano cewa akwai danja sosai, to gara ka bar shi kawai, gara ma bai sani ba, ce Allahu a'lam, Allah ya sauwaka kawai, Allah ya kama ka sauƙin al'amari. Ko ka ce masa a in Allah ya da alheri, saboda ka sama masa nutsuwa kuma don ka masa addu'ar sharrin da ke ciki ya ƙasa. Amma in ka gano cewa sharrin ne, sai sharrin na ya faru, don ba a iya tsare abin da ke cikin mafarki. Idan har ya tabbata gaskiya ne, sai ya faru. Shine qudiyal amru alladhi fihi tastaftiyan. In dai Allah ya zartar, to sai ya faru kawai. Baka da wata hanyar da zaka kauce wannan kaddara. Saboda na gaya mana a baya cewa ai asalin mafarki daga cikin Lauhul Mahfuz fa aka je aka ɗauko, ake maka alama don ka gane. To akwai abin da zai canza na can? Duk da wannan, abu na ƙarshe da zan gaya mana shine yawan addu'a yana iya tasiri akan ƙaddara generally. Ƙaddarar ka mummuna, to yawan addu'a yana iya sa ƙaddarar ka ta zama tana da sauƙi in ma za ta auku a kanka. Don haka idan ka yi mafarki kawai kai ta addu'a, ka damu da yin addu'a sama da damuwarka da a fassara. Domin an fassara ka ji bala'i, za ka kasa addu'ar ma. Ah, yanzu a zo a ce maka an yanke maka hukuncin kisa, gobe za ka mutu a cikin mafarkinka. Dole za ka samu damar da za ka nutsu ka yi addu'a? Ai tun yau ma ya ka ƙarasa, ka zama brain dead. Don haka ka nemi addu'a ta hanyar neman alherin mafarkin ya fi maka akan ka damu da neman fassara, duk da cewa kuma neman fassarar mafarki ba laifi ba ne. Waɗannan ayoyi da muka karanta suna da darussa da yawa. Ya nuna cewa za a bi mu bashin su zuwa darasin gobe, amma duk da haka tunda muna da minti 2, bari mu fara da ɗaya ko biyu. Abu na farko shine waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa ashe tuntuntunin ana amfani da kurkuku a matsayin wato tsari na ladabtarwa da kuma tsari na neman gyaran hali. Ashe ba yanzu ne, ba sabon yayi ba ne yin amfani da kurkuku. Mun ce wannan labari ya faru ne fa sama da shekara 3000 da suka wuce, amma tun a lokacin ana rufe mutane a kurkuku. Ana ganewa ko? Don haka a tsarin musulunci shi ma akwai amfani da kurkuku, kamar yadda Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya gan shi a wurin Rumawa kuma ya kwafa kuma ya fara amfani da shi. Da aka zo lokacin Ali ɗan Abi Talib, faɗin Allah ta'ala aw yunfaw minal ard, da ya ce a rinka koran waɗansu daga cikin ɓarayi, sai ya yi amfani da tsarin kurkuku. A madadin a kore su daga gari, sai ce a kulle su a cikin kurkuku, ya fi akan a kore su su je kuma su yi wata ɓarnan a wani wuri. Sai ya gano ma'anar yunfaw minal ardi shine an yusjanu, a kulle su a kurkuku. Ana fahimta? Don haka ɗaya daga cikin hanya ce da ya dace a iya ladabtar da waɗansu, wanda waɗansu kuma ba ita ce hanyar da ta dace da su ba, ko kuma laifinsu bai kai ba, ko kuma ya fi a ce sai an kulle su a kurkuku. Fa'ida ta biyu ita ce, ashe ba dole sai mai laifi ne yake iya shiga kurkuku ba. Yanzu Annabi Yusuf ya yi laifi ne? Shi yasa ba duk wanda ka gan shi fursuna ne zaka ce ka wayannan yan kaza. A'a, wani zaka iya ganin sa ka ɗauki alhakinsa. Akwai mutane da yawa wallahi a cikin kurkuku waɗanda ba su cancanta ba ko kaɗan, amma suna cikin kurkuku. Saboda idan ƙaddara ta hauka sai ka shiga. Kuma yana ɗaya daga cikin hanyoyi da Allah ke jarrabar waɗansu bayinsa, shine Allah sai ka ga ya jarrabe su da za su yi zaman kurkuku. Kai ya kasance ɗaya daga cikin abin da alƙaluma ma na tarihi ke rubutawa akan da yawa daga cikin magabata, za ka samu mutumin da ya kai makura wajen nagarta da yin hidima wa al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren ilimi da jihadi, sai ka ga an jarrabe shi ya zauna a cikin kurkuku. Akwai waɗanda a ciki ma za su zauna har su mutu. Shekul Islam Ibn Taymiyya da kuke ji, Allah ya masa rahama, a cikin kurkuku ya zauna shekara mai tsayi, shekara mai shekaru da shekara da shekaru, kuma har ya mutu a ciki. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal ya yi zaman kurkuku. Al-Imamu Malik ibn Anas ya yi zaman kurkuku. Don haka da yawa daga cikin magabata za ka samu an jarrabe su. Yanzu waɗannan masu laifi ne? Kaga baka ma tuna labarin kurkuku, sai nagartar su kake tunawa. To amma sun zauna a cikin kurkuku. Don haka ba duk wanda ka gan shi a kurkuku ne ya zama mai laifi ba. Akwai wanda yake cikin kurkuku amma ba haƙƙinsa ba ne ya shiga kurkuku. Waɗannan darussa da kuka ji guda biyu ne daga cikin darussa guda 20 a cikin waɗannan ayoyi. Gobe in Allah kai mu za mu cika su, sannan kuma mu ɗora abin da ya sauka.
Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.